To kaji, al'amarin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya sai dai fa mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa kullum ana ƙoƙari wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin da dukkanin lamarin abin da ya shafi taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma al'amarin ne ma yake citira a yanzu haka, yanda ta'addancin yake ƙara ƙarfi a cikin waɗansu sassan a na cikin jihohin da suke a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasa Najeriya. Lalle babu shakka yanzu haka wani al'amarin ta'addanci ya sake aukuwa gagarumi a cikin jihar Sokoto da kuma Zamfara. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadangadan, masu sauraron mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Ko shakka babu wanne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika al'amarin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya lamarin sai ƙara ta'azzara yake, sannan kuma sai ƙara taɓarɓarewa yake yi, wanda kuma an rasa yi gana inda al'amarin yake nema ya kuɓuce, wato dai an rasa, an kasa yi wa lamarin tukkan hanci. Hakika wannan al'amari na ta'addanci ƙwarai da gaske yana damun gwamnatin ƙasa Najeriya, domin kuwa muna ganin yanayin yadda suke fitar da sanarwowi a dangane da al'amarin ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine wanda yake da wuƙa da naman da zai iya yanke hukunci akan al'amarin da ya shafi taɓarɓarewar tsaron a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai a yanzu haka kuma ana ta jira tare da neman a yarjewarsa akan cewa ya tsaya ya duba na tsanaki wajen ganin cewa ya ba da umarnin da ya dace a dangane da kawo ƙarshen 'yan ta'adda da dukkanin wani al'amari da ake kira a da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman ma kuwa ɓangaren 'yan ta'adda irin na jihar Zamfara, wato dai su Bello Kacalla Turji, waɗanda suke ta'addancin su yau da kullum ba tare da a tsawaitawa ba. Lalle al'amarin da ya kama na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya a ɓangaren Sokoto, ana ganin cewa ga baki ɗaya 'yan tawagar Bello Kacalla Turji ne, wato dai su ne suke kai hari har cikin jihar ta Sokoto. Wasu kuma mutanen suna ganin lalle babu shakka a shi kansa a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da irin rawar da zai taka a dangane da al'amarin da ya shafi kawo ƙarshen a 'yan ta'addan a cikin jihohin ƙasa Najeriya. Kuma ƙasar Najeriya ta kasance a cikin arewacin ƙasar Najeriya ake yin ta'addancin, shi yasa ma har ake ganin kamar akwai hannun waɗansu shugabanni daga gwamnatin ƙasar ta Najeriya, wanda ake ganin kamar duk ta sanadinsu ne ake wannan ta'addanci, sannan kuma su ne waɗanda suka zama kan uwar gamin haifar da ta'addancin kuma suka kasa kawo ƙarshen ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Lallai wannan al'amari yana matuƙar ba da mamaki a dangane da al'amarin da ya shafi taɓarɓarewar tsaron, amma kuma an tabbatar da cewa fa hakika a cikin ƙasar Najeriya a yau a dangane da ta'addancin da ake, akwai wani abu da ake so a fahimta a yanzu, wanda aka ce idan aka duba jihar Sokoto za a ga jiha ce wacce take da daji, sannan kuma take da albarkatun ƙasa, sannan kuma bugu da ƙari tana da man fetur. Sannan ita ma jihar Zamfara haka kuma duk ita ma kanta tana da wannan albarkatun ƙasa, sannan kuma tana da man fetur. Sannan kuma ita ma jihar Maiduguri haka, da kuma ita kanta jihar ta Katsina. A wayannan dai jihohi da aka fi ta'addancin, ana zargin ganin cewa akwai wani abu da ake kauda hankalin talakawa da shi a cikin ƙasar a ta Najeriya, kuma a cikin wayannan jihohi guda huɗu, wanda ake so a cimma wayannan abubuwa, shi yasa ake ɗauke hankalin al'umma waɗanda suke a cikin wayannan garuruwa, wato dai jihar Sokoto da kuma jihar Zamfara da kuma jihar ta Katsina da jihar Maiduguri sannan da Neja. Ana ganin an haifar da ta'addanci ne ba don komai ba sai don kansu a waɗanda suke a waɗannan wajajen su ɗan tsaya su daina irin al'amarin da ya shafi ta a sawa 'yan ta'addan ido ko kuma sawa gwamnati ido a dangane da albarkatun ƙasar da za ta fara haƙewa a na ƙasar ta Najeriya. Hakikanin gaskiya haka ake zargi, kuma ake ganin cewa shine dalili da kuma makasudin abin da ya sa gwamnati ta ɗauki nauyin waɗansu 'yan ta'adda domin su zo su fara ta da tarzoma, sannan kuma su fara ta da husuma a dangane da al'amarin da ya shafi tsaron ƙasar ta Najeriya. Ta ɓangaren haƙar zinaren kuwa ana ganin cewa kamar akwai waɗansu 'yan ta'adda waɗanda suke su ne yaran shugabannin ƙasa Najeriya, wanda su suke tarwatsa mutane, sannan kuma su je su ɗauke su zama bayi a daji, su sa su su riƙa musu irin wannan abu. Sai dai an ce akasarin waɗanda za a yi wa hakan fa lalle babu shakka ba a barin su su rayu, domin kada su kawo labarin irin abin da badakalar da ake haifarwa a dajin kuma ake ingantarwa a cikin dajin. Lalle babu shakka wannan zargi ne mara tushe, tunda dai har yanzu ba a jiyo wani ya fito ya bayyana ba, duk dai an ce ana yin hakan ne a bisa sirri. To.
Amma dai a ɓangaren wani ɓangaren mutane sun fi ganin cewa dole su 'yan ta'addan suna yin ta'addanci ne ba don komai ba sai don lura da ganin cewa sun mai da ta'addancin nasu kasuwanci, tare da bayyana wani ra'ayi a dangane da ta'addancin nasu kan cewa an cutar musu mutane su ma waɗanda suke 'yan asalin ƙasar Najeriya ne, sannan kuma 'yan jihar Sokoto ne da kuma Zamfara da jihar Katsina, sannan da jihar Maiduguri da Neja, wanda sun ce an kashe al'ummar Fulani da dama a lokacin da ake faɗan ƙabilanci, wato dai Hausawa da Fulani, wanda suka ce bayan wannan lokaci ma an yi abubuwa da yawa wanda ya kasance lallai babu shakka dukansu na nuna ƙin jinin Fulani ne da kuma dukkanin waɗansu dangi da suke na Fulani a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan dalili yasa suka ɗauki bindiga, babu yadda za su yi, suka fara aiwatar da abin da suke ganin cewa shine abin da ya kasance daidai a wajensu. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki ta yadda 'yan ta'addan suke ci gaba da ta'addancin nasu ba tare da nuna cewa za su dakata ba kuma za su daina ba. A dangane da ta'addancin ana ganin suna da dalili, amma kuma babu wani dalili da ya baka cewar ka kashe ɗan uwanka musulmi wanda bai taka ma ba, bai zubar ma ba, bai taka ma karya ba, bai karya ma ba. Kuma ma idan dai har akwai wani dalili, sai dalilin wanda ba shine ya aiwatar ma da abin da kake so ka aiwatar mai ba. An ce idan dai har kana so kai hukunci, kai hukunci wa wanda ya saba ma, ba wai wanda suka saba ma ba. Ma'ana dai in aka ce waɗansu sun saba ma, sai kai hukunci akan su duka in ka tabbatar su suka saba ma. Aka ce kuma wani ne ya saba ma, sai ka je kai hukunci wa iya shi kaɗai, ka ƙyale sauran da ka gansu tare. Kaga kamar haka ai shine adalci. Amma a yanzu Fulani fa ɗaukar matakin da suke ya fara yin yawa, domin kuwa suna yin kan mai uwa da wabi ne, wanda suke kashe wanda suka ga dama, su kuma bar wanda suka ga dama ya rayu a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da iya taka musu birki ba, ba tare da kallon abin da suke a matsayin kuskure ba. Al'amarin kullum ƙara a tsawaita yake yi, al'amarin kullum ƙara lalacewa yake, al'amarin da ya kullum ƙara taɓarɓarewa yake, kuma duk ba a ko'ina ba sai a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika a yanzu haka sai fa an dawo an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa an dakatar da dukkanin wani al'amari da ya kasance na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Shine abin da zai kawo zaman lafiya, sannan kuma 'yan ƙasa su ma za su gane cewa hakika ana masu adalci a dangane da al'amarin da ya shafi na tsaron ƙasar su, ƙasa Najeriya. Wato kuma ita ma gwamnati kamar ta cancanta ta ci gaba da zama a gwamnatin ta, bi ma'ana dai a ci gaba da yi mata biyayya, domin ko an san tana share kukan talakawan al'ummar ƙasa Najeriya. Amma kasancewar akasin hakan, to fa lallai babu shakka zai haifar da ɗa mara ido a wajen al'ummar da suke kallon gwamnati a matsayin allon rantsuwa. Lallai babu shakka wannan shine irin bayane-bayane da rahotannin da muka samu a dangane da ta'addanci a yau, tare da kuma irin ƙudurorin da ake da shi akan ta'addancin ƙasar ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking, masu sauraron mu ne yau da kullum. Ko shakka babu wannan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.